Na taho, abin ya ɗaure mun kai, sai na nemi littafi na Khalqu Af'alil Ibad, na bincika Imamul Bukhari, littafi ne da akan tauhidi da ƙauracewa 'yan biɗa. Amma dai ni fa ban tarar da Imamul Bukhari yayi magana akan idan malamin biɗa ya baka shawari, idan malami, babban malami a ƙasa ya baka shawari, ka ki ɗaukan shawarinsa, babu shakka to ka zamo ɗan biɗa ba. Ban samu ba. Yaya a bincika a duba mun. Littafi na biyu kenan. Littafi na uku, na zo nan na duba Aqidatu Salaf, na duba Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith, wa Ashabil Hadith, shekara 1200. Amma yaya, ban samu ba. Ban ji inda Imamu Sabuni ya bayyana yana cewa akan cewa ya kamata idan aka maka, in ka aka baka shawari, ka ki ɗaukan shawari, ka zamo dan biɗa ba. Wannan littafi na uku ne. Yaya, ga littafi na huɗu, Imamul Muzani. Na duba Sharhu Sunna nashi. Yaya, na duba Sharhu Sunna na Imamul Muzani, ni ban ga inda yace idan bijimin malami yayi magana ka ki ɗaukan shawarinsa ka zamo dan biɗa ba. Yaya, a ina ka samu wannan karatun? A ina wannan karatun yake? Dan Allah yaya, ka taimake mu, mu ɗaliban ilimi ne. Fito da littafin ka karanta mana cikin maganganun magabata ta inda idan mutum ya saba wa maganan babban malami a ƙasa ya zamo dan biɗa. Yaya, babu a cikin Sharhu Sunna fa na Imamul Muzani. Wannan littafi na nawa? Na biyar kenan. Ga littafi na shida, wannan Sharhu Itiqadi Ahlus Sunna ne, sama da shekara 1000 yaya an buga wannan littafin. Ni dai na bincika, na duba, na leƙa, yaya, babu inda aka ce idan har aka wayi gari malamin sunna da ya girme ka ya baka shawari, ka ki ɗaukan shawarinsa, daga ranan ka zama dan biɗa. Yaya, ban ga wannan karatun a cikin Sharhu Itiqadi Ahlus Sunna ba, kuma ka san littafin. Yaya, littafi na shida ne wannan. Yaya, na sake zuwa ga littafi na bakwai nan, na buɗe Al-Ibana na Ibnu Battah. Manya-manyan littattafai ne sama da shekara 1000 akan aqida. Yaya, a duk cikin littafin nan daga farko har ƙarshe, na karanta wannan littafin daga farko har ƙarshe, yaya, dukka abun da na bincika a ciki, da wanda na sani da wanda na bincika a firas duka, yaya, babu inda aka ce, yaya prof, babu inda aka ce idan mutum ya saba ma wani malami a garinsu ko a ƙasansu yau ya zamo ɗan biɗa. Yaya, wannan karatun, yaya, a ina aka samo shi? Ka taimake mu ka ba mu littafi yaya. Aqidan Ahlus Sunna, duk wani babban malami a ƙasa idan ka saba masa ka zama dan biɗa. Yaya, taimake ni dan Allah ka bani wannan sunan wannan littafi. Yaya, na san ka san Ibnu Khuzaima, yayi littafi sama da shekara 1200, ga ta nan Kitabut Tauhid na Ibnu Khuzaima. Yaya, a cikin littafin nan ya bugi aqida, ya ragargaji yan biɗa, ya taba mas'alan sifa. Yaya, wannan shine littafi na takwas. Littafi na tara, ya littattafai tara na duba, babu inda cikin magabata suka ce idan akwai babban malami a ƙasa, yaya, idan har ka saba masa ka zamo ɗan biɗa. Yaya, babu wannan karatun. Ka taimake ni dan Allah ka bani littafin, ko suna a turo yara su rubuta dan Allah, ko suna a turo yara su rubuta dan in je in karanta in karu. Yawa, in je in karanta in karu. Yaya, wannan shine littafi na tara. Yaya, akwai Al-I'tisam. Ga Al-I'tisam na Imamu Shatibi, sama da shekara 800. Yaya, kaf littafin nan da na buɗe, babu inda Imamu Shatibi yayi magana akan cewa idan akwai babban malami a ƙasa, in aka samu babban malami a ƙasa ya baka shawari kake ɗaukan shawarinsa ka zama. Littafi na 10 wanda a cikinta babu inda aka ce idan ka saba babban malami a ƙasanku ka zamo ɗan biɗa. Ni ban ga wannan karatun ba, ban gani ba, ban gani ba, ban gani ba. Yayi magana akan wato ainihin biɗa. Na'am, saboda haka yaya, wannan shine cikon littafi na 10, ban gani ba. Sai na ce to ko daga magabatanmu na ƙwarai ne, to me dai hana in ɗauko Ihya'us Sunna mana? Ga Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na babban malami wato ainihin Sheikh Usman bin Fodiyo. Ni dai na duba, naga inda ya taba biɗa, yayi bayani akan haddus sunna. A cikin Fihras idan ka tafi zaka tarar da bayanai masu kyau. Yayi magana akan haddus sunna, yayi magana akan wujub ittiba'is sunna, yayi magana akan adillatu wujubi ittiba'i as-sunna. Wallahi yaya, ni a cikin littafin nan banga inda aka ce idan malami A ƙasa ya baka shawari, ka ƙi ɗaukan shawarinsa, ka zamo ɗan biɗa ba. Ya ina neman littafi, wannan ita ce cikon ta 11. Yana da kyau in faɗa wa yaya littafi na Sharhu Lum'atul Itiqad, na duba cikinsa ban gani ba, ban ga inda aka ce idan na saba ma wani malami, in na saba ma wani malami shikenan ya bani shawari ban ɗauka ba, na zamo ɗan biɗa. Wayannan su ne littattafai guda 12 wanda duka a cikinsu babu. Yanzu ina neman a kawo mun littafin da ta ce idan har ka saba wa malami, in ya baka shawari ka ki ɗaukan shawarinsa, ka zamo ɗan biɗa. Ina jira sako ne ta kai wa yayanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya saka da gidan aljanna. A gurguje saboda sha'anin lokaci. Abu na gaba shine miƙa sako ne da jinjina da godiya zuwa ga 'yan uwana malamai, zuwa ga 'yan uwana ɗalibai da kuma malamai waɗanda suke ƙasa na cikin jiha da waɗanda suke waje. Na gode matuƙa sosai. Wannan gyara, alhamdulillahi, wallahi ina ya habbaza da shi kuma ina karɓa. Daga nan ciki waɗanda suka yi gyara, yayin mu irin su Sheikh Aliyu Abdallah, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a cikin mizanin su. Wanda suka yi gyara daga waje, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Suleiman, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan gyara na yi na'am da ita kuma na karɓa insha Allahu ta'ala. Inda nake da kuskure zan yi ƙoƙari in gyara. Sai dai idan ya zamana littattafan karatun da na yi na baya duk ana buƙatan a dawo da su, to lalle ƙwarai da gaske da buƙatan a dawo da su domin a ci gaba da ciro wa'annan abubuwan. Dan abin da na ga yake yawo abu ne wanda kusan shekara 3 baya ya faru, wanda na zo fassara ayan fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasani, na fassara ba daidai ba. To idan haka ne na fassara ba daidai ba shekara 3, a nan wajen nake son isar da sako, shekara 3 da ya gabata, tun Dr. Idris na raye na fassara wannan ayan. A lokacin Dr. Idris na raye, Dr. Idris na raye, wannan fassaran aya na fassara shi. Dr. Idris ya shiga jinya, Allah ya masa rasuwa. Ayan tana nan a haka a ba daidai ba, har ya zo ya rasu, yau shekara 1 da rasuwansa. Ta yaya a lokacin da Dr. Idris yake raye fassarar wannan aya bata rusa da awarsa ba? Ta yaya? Tambaya ne zan yi. Ta yaya fassarar wannan aya da ake yawo da ita a matsayin ita ma za ta rusa da awan dakta? Yaya aka yi dakta yana jinya wannan fassara da na yi ba daidai ba bata rusa da awarsa ba? Ya aka yi dakta ya rasu shekara guda, fassaran da na yi ma wannan ayan bata rusa da awarsa ba? Tambaya ne. Ashe kenan abin ya faru shekara 3, akwai wata manufa. Karnukan ƙungiya waɗanda aka turo suke so su zo su yi aiki, da suka lashi takwabin dolan dole, damuwarsu shine in kauce in ba su waje, hankalinsu ya kwanta, su samu daman cin karensu ba babbaka. To albishirinku, idan kurakurai na da su rusa da awan dakta, to ya kamata ku yi adalci. Sakamakon haka kuke ta insisting, kuke turo yaranku yan social media ku da wato ainihin mukarrabanku akan cewa lalle a kore shi a mene a kore shi akan kujeran Dr. Idris, a kore shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ina ga irin wayannan abun dariya kuke bani. Dr. Idris bawan Allah ne wanda ya zo ya aiki wa sunna. Dr. Idris ikhlasinsa da tsayuwarsa akan addini ta kai shi inda ya kai. Ko Dr. Idris in hau kujeransa ko ba in hau kujeransa ba, da'awata idan Allah maɗaukakin sarki ya sa da ta je inda da ta je, da ta je. Idan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa bisa jarrabawa ya ga ba dan Allah nake yi ba, Allah maɗaukakin sarki zai iya dakatar da wannan. Shikenan sai kowa ya huta. Amma yana da kyau ka sani lallai abin da yake tabbatacce shine hawa kujeran Dr. Idris ba shine da'awan sunna ba a Najeriya. A'a, amma ya aka yi hankalinku yake tashi da wannan? To ya kamata ku tuna cikin 'yan aiki da kuka turo akwai wanda aƙidarsa, matafiyarsa ba irin na daktan ba ne, dan ko yana da fahimta ne irin na madakhila, kuma yana hawa kan kujeran, kuma yana karantarwa, kuma daktan ya sani. Kamar yadda a lokacin da nake kurakurai na, dakta ya sani ina kurakurai na a gefe bata shafi da awarsa ba, kamar yadda yanzu kurakuran da nake yi din Ba a majalisin sa ne ba, ba ta da alaƙa da majalisin shi. Yawa. To in haka ne, na yi kurakurai tun na raye, ya gyara mun wasu. Bayan rasuwansa na ci gaba da kurakurai na, ina karatu. Haka ne? Saboda haka ƴan ƙungiya su suna ƙaunar da awarsa, saboda haka suke so a kore ni, kurakurai da nake dai taɓa mene, dai taɓa da'awarsa, saboda suna ƙaunar da'awa. To amma kuma ga wani ɗan madakhila a cikin da'awar wanda tun na raye yana hawa kujeransa, yana karantarwa, yana hawa juma'a, yana komi. Sannan kuma malam yana faɗa da wannan tafiyar madakhaliyanci din, yana faɗa da ita. Malam yana faɗa da fikira irin ta mene, irin ta madakhaliya. Amma shi yana hawa yana karatu. Tattare da malam ya san kurakurai na, a ranar da zai yi tafiya na ƙarshe, zaman wasiya dai na ƙarshe, ina nan a ciki. Ni ina da kurakurai, wancan kuma yana da fahimta da fikira ba irin na malam ba, amma dukkaninmu ya neme mu. Ka ji wannan? To yanzu idan kurakurai na da su taɓa da'awan dakta, saboda haka ƴan izala suke so in bar majalisin Dutsen Tanshi, su suna son da'awar ta ci gaba. Haka ne? To idan na tashi tafiya, da'awar ku ta ci, addu'an ku ya ci, aka ce an sallame ni ina kurakurai kar in bata da'awan dakta, to sai a sallame mu tare da wanda shi kuma fikiransa ba iri ɗaya ba ne da na dakta. Shi yana da mene? Yana da fahimta, yana da fahimta irin na madkhaliya. Fahimtansa fahimta ne irin na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Yawa, shi yasa duk zaluncin da ake ba zai taɓa wa'azi akan ana zalunci a Najeriya ba. Duk cin amanan da ake yi, duk kisan da ƴan bandi suke yi, ba zai taɓa yin wa'azi akan ana kashe musulmai ba. An gane wannan? Wannan saboda me? Saboda shi na da fahimtan wannan ba daidai ba ne. Kuma yana kan mimbarin, kuma yana karantarwa. To idan kurakurai na za su jawo a sallame ni in tafi, to shi ma fikirarsa, tunaninsa da tafiyarsa da matafiyarsa ba irin na malam ba ne. A sallame mu mu tafi tare da shi, dan dukkaninmu za mu iya jawo matsala wa da'awar malam a mizanin ƴan izala. Su kuma suna son da'awan malam. Haka ne? Wannan shine amsar da na bayar. Dalili, saboda kuwa kafin malam ya rasu akwai ranar da shi wannan mai wannan fahimta na Rabi ibn Hadi al-Madkhali din yana karatu, malam ya sauko daga sama, ba shi da lafiya, ya masa kata-kata akan cewa dan me yasa idan ya zo yin bayani baya laƙanta bayanansa da waƙi'in abin da ke faruwa. Ya ce masa ba zai rusa masa da'awarsa tun na raye ba. Yawa. To kaga kenan yanzu ‘yan izala suna so a kori Jamilu kar ya ɓata da'awan Dutsen Tanshi na Malam Idris, saboda shi masoyinsu ne, suna son da'awansa. Ha? To abin da zai faranta musu rai, suna turo 'yan social media su, to a haɗa koran guda biyu za a yi. Idan suka cimma haƙa aka kori Jamilu, to sai a kori wancan wanda shi ma da a wasu ba iri ɗaya ba ne, shi ma ya je ya nemi abin da yake. Kaga shi kenan, falillahi alhamdu, sai a bar Dutsen Tanshi sai ta zauna lafiya. Ƴan izala sai su dinga yaɗa da'awar yadda ya kamata. Wannan shine saƙon. Alhamdulillah, alhamdulillah, saƙon kenan. Saƙon fa ya tafi. Saƙon kenan, alhamdulillah. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Abu na gaba, magana akan kurakurai da gyararraki. Wallahi ina na'am, kuma na yadda. Na ce duk wanda zai zage ni, ka ce jahili ka yi gyara, na yadda. Ka ce wawa ka yi gyara, na yadda. Ka zage ni ka huce haushi, na yadda. Nan ma addu'a nake binka da shi, Allah ya saka ma da alkhairi. Ina ba ta an gane. Allah ya saka maka da alkhairi. Amma dai yana da kyau bari dan karanta maka wani abu cikin wannan littafi na Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam suna samun saɓani akan ma'anoni da mene da kuma fassara ayoyi, wani ma ya ce fassara aya ba daidai ba. To amma da ke Allah suka nufa, za a zo a gyara, ba za a taɓa ce maka kai jahili ba ne, wawa ne, kai kaza ba ne ba. A sai a gyara, sai a wuce gaba. Taho cikin wannan littafi na Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, a shafi na 53 ya kawo wani bayani, yake cewa bina'an ala annahu kadhalika fil lugha wa in kana qad ja'a fil ahadisi ahadisan sahiha tubayyinu anna al-khamra ismun li kulli sharab muskir. Yace bina'an akan abin da ya gabata gaba ɗaya, ginin da aka yi shine akan samu wani sahabi yakan zo ya fahimci wani abin da annabi zai faɗa dangane da giya a matsayinta na almuskir, abu mai bugarwa. Wata sai a zo a samu saɓani na bambancin mene fassara.
Wani ya fassara bisa abin da ya fahimta a ƙauyensu yadda suke amfani da kalma, wani kuma ya fassara ba daidai ba, amma za a gyara masa sai a wuce wajen. Wataratan likaunin lafz mushtarikan, wani lokaci zai iya yiwa a samu lafazin da kake so ka fassara mushtarikan, yana ɗaukan wato ainihin ma'ana guda biyu, au mujmalan, ko a dunkule yake, au mutaraddidan baina haqiqatin wa majaz, ko kuma ya kasance yana ɗaukan ma'ana na haqiqa, yana ɗaukan ma'ana na majaz. Fa yahmiluhu ala al-aqrab indahu, sai ya zama sahabi sai ya ɗauki ma'ana na kusa da shi, wa in kana al-muradu huwa al-akhar, ko da kuwa ma'anan wani abu ne na daban. Kaji wannan? Sai ce kama hamala jama'a min as-sahaba, kaman yadda tawagan sahabbai da yawa fi awwalil amri suka ɗauka a farkon al'amari faɗin Allah madaukakin sarki, al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr, alal habali, sai suka ɗauka kan igiya ne. Kama hamala akharuna qawluhu ta'ala, kaman yadda wasu suka ɗauki faɗin Allah maɗaukaki, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, sai suka ɗauka alal yadi ilal ibti, suka ɗauka wannan shafan na hannu ana so a yi shi ne ko wanke hannu tun daga nan mafarin hannu har zuwa hammata. Waye ya ce musu jahilai bisa abin da suka fahimta, bisa fassaran da suka yi ba daidai ba? Waye ya ce musu jahilai a cikin sahabbai? Ba wanda ya kira su da suna jahili, gyarawa ake yi sai a wuce wajen. Kaga inda ake gyara mai amfani kenan. Yace wa taratan likauni dilala minan nassi khafiyan, zai iya yiwa abin da nassin yake nuni boyayye ne. Fa inna jihatad dilala al aqwal muttasi'a jiddan, sai a samu fuskokin da mafuskantan ma'anonin wannan abin yake ɗauka yana ɗaukan abubuwa da yawa. Ya tafawatun nas fi idrakiha, mutane da yawa sai su mene za su ɗaukaka wajen fahimtan abun, kowa da yadda zai fahimta. Wa fahmi wujuhil kalami, wani zai fahimci mafuskantan maganan wani abu ne na daban, wani ma ya fuskanta mafuskantan maganan wani abu ne na daban. Bi hasbi manhil haqq subhanahu, gwargwadon yadda Allah ya buɗe masa zuciyarsa na fahimtan gaskiya, wa mawahibahu, da kuma mene, da kuma kyauta da Allah ya masa. Summa qad ya'rifu ar-rajul min haythu al-umum, da yiwuwar mutum ya fahimci abu ta fuskan bai ɗaya, wala yatafattanu li kauni hadha al-ma'ana dakhilan fi dhaka al, amma ba zai gane cewa wannan ma'anan yana ɗauke ne a cikin ma'ana na bai ɗaya ba. Summa qad yatafattanu lahu taratan summa yansahu ba'da zalik, da yiwuwar ya iya fadakantuwa ya gane wannan ma'anan wannan ayan kaza ne, kafin ya zo ya zauna ya san ma'anan ayan, da ya zo ya zauna kuma ba wahayi ake masa ba, sai Allah sai shedan ya mantar da shi abun, sai ya zo ya fassara muku abin da ba daidai ba. Yace wa haza babun wasi'un, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wallahi wannan abun babi ne mai faɗi jiddan sosai, la yuhitu bihi illa Allah, ba wanda ya isa ya kewaye shi sai dai Allah, duk iliminka. Sai ya ce kai wa qad yaghlitu ar-rajul, yana iya yiwa mutum yayi kwaba, kamar yadda ne yadda suke faɗa, kwaba ne fasaran ba daidai ba ne. Sheikhul Islam ya ce da yiwuwar mutum yayi kwaba, fa ya fahamu min al-kalami, sai ya fahimta a cikin magana kamar yadda na yi wannan kwaban, ma la tahtamiluhu al-lugha al-arabiyya, abin da gaba ɗaya ma yaren larabci baya ɗauka, sai ka zo ka fassara kuma ba haka ba ne. Allati ba'asar rasul sallallahu alaihi wasallam biha, wanda annabi Allah bai turo shi da shi ba, kuma ba haka Allah yake nufi ba, sai ka zo ka fassara cikin kwaba. To me sabai suke yi? Sai su gyara maka sai a wuce wajen. To lokacin da kuka samu me ya kamata ku mun? Sai ku gyara mun, sai ku wuce wajen. Amma jahili ne, amma wawa ne, amma daƙiƙi ne, akwai huce haushi a ciki. A ciki akwai mene? Akwai maganan cewa an yi raddi wa malaminka. A ciki akwai maganan cewa kai dan ƙungiya ne. A ciki akwai maganan cewa kana amfani da kungiyanci. Wannan ita ce kawai. Amma in maganan ilimi ake yi, to gashi gashi nan. Kenan a lokacin da na zo fassara aya na yi kwaɓa, dama tuntuni malamai sun yi rubutu akan haka, akwai irin wannan. To lokacin da kai ka ji kwaɓan, yaya za ka yi? In kai ba tantirin jahili ba ne, sai ka zo ka gyara. In ka gyara shikenan, sai ka wuce wajen ka ce Allah ya sa ya kai masa ya gyara. Amma lokacin da ka zo wane jahili ne, wane kaza kaza ne, wannan kuma akwai huce haushin an yi raddi wa malaminka a ciki. Akwai huce haushin an yi raddi wa malaminka, akwai tsana a ciki, akwai son dolan dole sai ka mene, sai ka daina, sai ka jawo wato ainihin Allah maɗaukakin sarki wai ya ɗaga mutane daga ji ne su koma suna jin malaminka. Ba ni na sa su ba. Saboda haka a ƙarshe zan yi kira. Gyara da aka mun akan aya na karɓa, na karɓa, na karɓa. Duk wanda suka mun gyara, Allah ya saka musu da alkhairi.
Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam akan tambaye su. Ka duba iza jaa nasrullahi wal fatah. Umar bin Khattab yayi tambaya, duka ba wanda ya bada amsa daidai. Sai wa? Sai Abdullah bin Abbas. Yawa. Annabi ya zo yayi tambaya. Yace a cikin wato ainihin bishiya ko ta bushiya tana kama da mumini. Tana kama da mumini. Abdullah bin Umar ya sani, duk sahabbai suka yi ta canki canki. Fa waqa annasu fi sharril bawadi, haka suka dinga yawo a cikin bishiyoyi amma ba su canka daidai ba. Sai waye canka? Sai wa? Abdullah bin Umar ma bai faɗa ba. Annabi ya ce innaha nakhla. Daga baya ce wallahi ita ta zo a zuciyata. Har Umar ya ce da ka faɗi wannan abin da yafi duk wani abin da mallaka a nan duniya. Saboda haka ya ƴan uwa, kuskure kai kuskure a gyara maka ba wani abu ba ne, kuma ni ina maraba da lale da wannan. Na gode wa Allah, wallahi na gode wa Allah ko a haka hakata ta cimma ruwa. Dan babban abin da nake fata shine mutane ɗaliban ilimi da ƴan yawon gidan siyasa da ƴan yawon siyasa, wane na son wane, wane na son wane, ana da kuwa a koma kan littafi a ci gaba da buguwa akan mene, akan ma'anonin kalmomi, a ci gaba da buguwa akan maganganun magabata, a ci gaba da buguwa akan maganganun mene, fasarori. To kaga alhamdulillah kuma an koma kai haka ta cimma ruwa. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. A ƙarshe kira zan yi wanda suke ta fatan saboda mutane sun koma kar a batar da su, kar a yi wane ne. Ina kira gare ku, duk wani ɗalibin da ya san yana bi na ko yana bi na ne, yana saurara na ne saboda Dutsen Tanshi, dan girman Allah ka koma ka dinga sauraron wa'yancan malaman, ka daina saurara na, ka bari. A Dutsen Tanshi akwai manya-manyan malamai, akwai manya-manyan malamai. Sheikh Suleiman Manzo babban malami ne kuma yayanmu ne. Sheikh Aliyu Abdallah babban malami ne kuma yayanmu ne. Sheikh wato Ibrahim Mangu babban malami ne kuma yayanmu ne. Dan girman Allah ka haƙura da saurara na. Ni ina karatu na wa ƙananun ɗalibai ne, ka je ka nemi manyan malamai ka ci gaba da sauraron su. Wannan shine wato ainihin red line ɗin da nake so in ja. Karatun Almusannaf da nake ba a Dutsen Tanshi nake yi ba. Yaya za ku zo kuna jingina wa Dutsen Tanshi abinda ba a can nake yi ba? Karatun Almusannaf ba a Dutsen Tanshi nake yi ba. Karatu na karɓa falil ba a Dutsen Tanshi ba. Nasa'i ba a Dutsen Tanshi ba. Ha'iya ba a Dutsen Tanshi ba. Littafi ɗaya ne fa tak a Dutsen Tanshin nan. Ku je ku ɗauko shi, na yi kuskure ku yi gyaran kuskuren sai ku jingina wa Dutsen Tanshi. Amma ba abin da ya haɗa Dutsen Tanshi da karatun Almusannaf da nake yi. In kuka yi haka kun zalunci mai wajen, kuma za ku tsaya gaban Allah. Karatun Almusannaf da awan Jamilu ne ba da awan Dutsen Tanshi ba ne. Wannan shine. Kuma na gaya muku duk duniya ba wanda ya rage ya dawo ya hana karatun Almusannaf sai Annabi Isa, insha Allah. Idan da zai bayyana yanzu ya ce Jamilu daina karantawa, magana ya ƙare. An gane? Insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine saƙon. Sakonni na kenan guda biyu, na yi bayani. Gyara na karɓa, a kawo wani kuma a sake min, insha Allah ta'ala zan karɓa. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ina wa kowa addu'a da fatan alkhairi, yan uwa ahlus sunna, kowa ina kaunan shi, Allah ya samu a aljanna, Allah kuma ya sa Allah muka nufa a cikin wannan al'amari. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-musannaf karatu na nan tama tama, ba fashi, ba fashi, karatun Al-Musannaf ba fashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.